Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 13 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji yayin da Amurka ke gargaɗin Iran kan masu zanga-zanga, gwamnatin ƙasar ta ce za ta gaggauta gurfanar da waɗanda aka kama gaban kotun. Akalla mutum 32 ne suka mutu a hatsarin jirgin ƙasa a arewa maso gabashin Bangkok, babban birnin ƙasar Thailand. Jagoran Kwankwasiya a jihar Kano, Najeriya, ya zargi gwamnatin Abba Kabir da tursasawa masu riƙe da muƙaman siyasa komawa jam'iyyar APC, to amma kuma sun mai da martani.
Ba wani mutum wanda mai girma gwamna a wannan tsarin ya tilasta masa ko aka yi magana da shi ya zo ya ce ya bi wancan ko ya bi nan. Shi ba shi da na ko dai ya sallami wani a ciki dan ya ce ba zai bi shi ba.
Hukumomi a jihar Sokoton Najeriya sun ce ƙauyuka kusan 28 sun zama kufai sakamakon hare-haren 'yan bindiga.
Bello Turji ya je wannan gari ya Tudubala, ya tara mutane, ya gaya musu cewa nan da kwana 3 kowa shi bai yanke ya ƙaurace. Akwai mutum biyu waɗanda suka yi gardama gare shi, suka nuna wani ja'in ja haka, nan take ya halaka su.
Za mu je jamhuriyar Nijar inda sojoji suka ce sun hallaka 'yan bindiga da dama a jihar Tilaberi, amma za mu fara da labaran duniya tare da Aisha Aliyu Jafar.
Shugaba Trump ya ce idan Amurka ta mallaki yankin Greenland, hakan zai ƙarfafa ayyukan ƙungiyar NATO. A wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya ce Amurka na buƙatar mallakar yankin saboda tsaron ƙasarsa. Ya ce ba zai amince da wani mataki ba illa na Amurka ta mallake Greenland ɗin.
But Denmark and Greenland say they're standing firm too.
Wakilin BBC ya ce sai dai Denmark ɗin da Greenland sun ce suna tsaye a kan matsayarsu. A gefe guda kuma, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya gargaɗin cewa Amurka za ta fuskanci hukunci idan ta ƙwace yankin. Hakan na zuwa ne sa'o'i kafin ganawar da ministocin harkokin wajen Greenland da Denmark za su yi da mataimakin shugaban Amurka JD Vance da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio kan makomar Greenland. Iran ta ce za ta gaggauta sauraren shari'ar mutanen da aka kama a lokacin zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a yayin da ake ci gaba da yin jana'izar masu zanga-zangar. Iyalan wani mutum mai suna Irfan Sultani wanda aka kama a zanga-zangar a birnin Karaj sun ce an faɗa musu cewa akwai yiwuwar a yanke masa hukuncin kisa a yau. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama da ke Amurka mai suna Rana ta ce fiye da mutum 2,500 aka kashe a zanga-zangar, ciki har da yara 12. Kafar talabijin ta Iran na nuna bidiyon yadda taron mutane ke halartar jana'izar jami'an tsaro fiye da 100. Trump ya ɗaukar mataki mai tsauri idan Iran ɗin ta kashe masu zanga-zanga.
Everyone waiting to see what President Trump means when he said help is on the way.
Wakilar BBC ta ce kowa ya zuba ido yana jiran ganin me shugaba Trump yake nufi da taimako na nan tafe. Akalla mutum 32 ne suka mutu a hatsarin jirgin ƙasa a arewa maso gabashin Bangkok, babban birnin ƙasar Thailand. A cewar rahotannin farko, wata ƙugiya ta ɗaga abu mai nauyi da ake aikin gina layin dogo na jirgin ƙasa mai gudun tsiya ce ta faɗi kan jirgin ƙasan. Akalla mutum 60 ne suka jikkata yayin da ake ci gaba da neman mutum uku.
From what we've seen, one of the carriages at least caught fire and looks quite badly burned.
Wakilin BBC ya ce daga abin da suka gani, wani taragon jirgin ƙasan ya kama da wuta kuma ya ƙone sosai. Gwamnatin ƙasar ta bayar da umarnin gudanar da bincike, kuma Firaministan ya ce za a hukunta duk wanda aka yi da hannu a ciki. Ana dai samun haɗura makamancin wannan a wuraren da ake gine-gine a Thailand saboda rashin yin ayyuka masu inganci da rashin bin ƙa'idoji. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ukraine ta bayar da umarnin kwashe yara da iyaye daga wasu ƙauyuka biyar a yayin da Rasha ke ci gaba da kai hare-hare ƙasar. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce dakarun ƙasar sun ƙwace ikon ƙauyen Komarivka na yankin Sumy a Ukraine ɗin a yau Laraba.
Hakan na zuwa ne kwana guda bayan harin Rasha da jirgi mara matuki wanda ya katse wutar lantarki a gidaje fiye da 100 a yayin da ake cikin yanayi na tsananin sanyi. Wasu sassan babban birnin ƙasar sun kasance babu na'urar ɗumama gida tsawon mako guda saboda katsewar lantarki sakamakon hare-haren Rasha. An soma gudanar da aikin ceto a gabashin Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo bayan zabtarewar ƙasa da ta hallaka aƙalla mutum 18 a lardin arewacin Kivu. Hukumomi a yankin sun ce zabtarewar ƙasar ta binne wani ɓangare na ƙauyen Burutsi. Mamakon ruwan sama da aka samu a jiya Talata ne ya janyo zabtarewar ƙasar, inda ɓaraguzai suka rufe babbar hanyar zuwa birnin Goma. Yankin gabashin Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo mai cike da tsaunuka na yawaitar samun zabtarewar ƙasa a lokacin da aka samu mamakon ruwan sama. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
A gaida Aisha Aliyu Jafar da labaran duniyar. To madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya gargaɗin Isra'ila kan wato ya gargaɗi Isra'ila kan zai iya kai ta kotun duniya idan har bata daina take dokoki ta hanyar kai hare-hare ga ma'aikatan hukumar jin kai ta majalisar da ke Falasɗinu ba da ƙwace kadarorinsu. Isra'ilar dai ta yi ikirarin hukumar na aiki da ƙungiyar Hamas, kuma a baya-bayan nan ta kai samame ɗaya daga cikin cibiyoyin lafiyar Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ke gabashin Kudus da umarta su su rufe ta na kwanaki 30. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A ranar Litinin inda ta gabata ne hukumar 'yan gudun hijirar Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce sojin Isra'ila sun shiga harabar asibitin da ke birnin Jerusalem, inda suka buƙaci a cire tambarin Majalisar Ɗinkin Duniya tare da bada umarnin rufe asibitin har na kwana 30. Hukumar ta kuma ce ta samu sanarwar matakin katse mata ruwan sha da wutar lantarki a gaba ɗayan yankin gabashin birnin, wanda matakin na nasaba da wasu dokoki biyu da Majalisar Isra'ila ta amince da su a bara, waɗanda ke maganar ɗaukar matakai masu tsauri ga dukkan masu alaƙa da hukumar. A yanzu dai wasiƙar da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniyar Antonio Guterres ya rubuta a makon jiya na barazanar gurfanar da Isra'ila a gaban kotun sauraron kararrakin da suka shafi manyan laifuka ta duniya idan bata soke waɗannan dokoki ba. Hukumar 'yan gudun hijirar ta Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin na gudanar da ayyukan jinƙai ga Falasɗinawa da aka mamaye mahallansu, kuma yarjejeniyar zaman lafiya ta duniya ta haramta kai kowane irin samame da sunan mamaye wurin. Kazalika, duk da hukumar ta UNRWA ta amince cewa wasu jami'an ta bakwai na da hannu a harin da aka kai a ranar 7 ga watan Oktoban bara, amma ta ce Isra'ila ba ta da wasu gamsassun hujjojin cewa tana mu'amala da mayaƙan Hamas.
A gaida Zubairu Ahmad da wannan rahoton. Idan shirin ya nufi Najeriya, hukumomi a jihar Sokoto sun tabbatar da cewa akalla ƙauyuka sama da 28 ne suka zama kufai sakamakon ci gaba da hare-haren 'yan bindiga wanda ake dangantawa da ɗan bindigar nan Bello Turji a ƙauyen Tidibale da wasu yankuna da ke kewaye da shi a ƙaramar hukumar Isa. Majiyoyi sun danganta ƙauracewar mazauna yankunan da wani gargaɗi da ake zargin Bello Turji ya bayar a baya-bayan nan, inda ya umarci al'umma su fice daga ƙauyukan ko kuma su fuskanci kisa. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Bayanan da na tattaro sun nuna cewa al'ummar ƙauyukan na cikin zulumi da fargaba bayan rasa tudun dafawa da suka yi a sansanin 'yan gudun hijira sakamakon ƙaurar da suka yi zuwa makarantun gwamnati a ƙaramar hukumar Isa da wasu ƙananan hukumomin. A zantawar da ne da wani ɗan gudun hijira da ke sansanin, ya mun ƙarin bayani akan yadda lamarin ya kasance.
Sun kashe wasu, sun tahe da wasu, sannan sun ka ce in sun ka sake dawowa sun ka ishe mutum nan ba hore ba kunni, babu wanda za su bari.
Bayan wannan bayani da suke muku, wani mataki kuka ɗauka da kuka ji wannan gargaɗi?
Dole sai dai muka kama kwasar kaya.
Da kuka kwashi kaya, ina kuka tafi?
Muka yo Isa.
To kamar iya yanayin wurin?
Ga a nan jijjirge, ko mahaka babu, ko bukka kana da dama inda za ka samun babu.
Ya yanayin abinci haka?
Abinci kam gaskiya in ka taho da shi ka ce, in baka taho da shi ba ka yi bara.
Daga ɓangaren Bashir Altine Guyawa kuwa, shugaban rundunar adalci ta ƙasa reshen jihar Sokoto, ya ce yayin gargaɗin da Turjin ya yi wa mutanen Tidabale a kan su tashi, ya halaka mutum biyu da suke masa gaddama.
Bello Turji ya je wannan gari ya Tudubale ya tara mutane, ya gaya musu cewa nan da kwana 3 kowa shi bai yanke ya ƙaurace. Akwai mutum biyu waɗanda suka yi gardama gare shi, suka nuna wani ja in ja haka, nan take Ya halaka su.
Bayan wannan gargaɗi me biyo baya?
Abin da ya biyo baya shine ita ƙaramar hukumar mulki ta samu labari, shi yasa ta tura motoci aka ainihin kwashe al'ummomi na wannan mazaɓa aka kawo su cikin garin Isa.
Iya girman ita wannan matsala take ta tsaro?
A girman matsala ta tsaro, an kasa yin abun da ya dace ne. Bello Turji mun san shi, mun san gidan shi, mun san inda dukiya ta take, mun san inda ya kai wace wace. Mun san inda yake kara kaina, mun san inda yake gudanar da sana'o'in shi. Duka waɗanda abubuwa ba abin da ba mu rubuta muka ba jami'an tsaro ba, kuma ba abin da ba mu sanar da su ba. Duka kasafin kuɗaɗen da aka yi ƙananan hukumomi da jiha da tarayya sun kasa kawar da Bello Turji.
Shin ko ɓangaren gwamnatin na da masaniya akan batun? Kwanal Ahmad Abdul Usman mai ritaya shi ne mai baiwa gwamnan Sokoto shawara kan harkokin tsaro, ga ƙarin bayanin da ya yi min.
Mun samu labari, amma ka tuna cewa yanayin wannan halin da muke ciki yanzu yanayi ne wanda yake kusan abin ya fita daga hannunmu. Abu ne wanda yake mu muna jira mu ji daga jami'an tsaro wanda yake tun ranar da abin ya faru, kuma jami'an tsaro suna abin da ya dace.
Wani irin mataki kuka fara ɗauka daga ɓangaren ku?
To a yanzu dai da nake magana da kai muna nan muna tattara bayanai, sannan kuma mu tabbatar da abin da ya faru.
Mun yi magana da wasu daga ciki wanda yanzu haka suna kan sanin gudun hijira ƙaramar hukumar Isa. Wani agaji za ku fara kai musu domin la'akari da yanayi ne na hunturu da kuma halin da suke ciki?
Duk wasu matakai da za mu ɗauka masu kula, ministries in charge of that, insha Allah na kamar da na gaya ma dama tana kai.
Jihar Sokoto dai ta jima tana fama da hare-haren 'yan bindiga da barazana, musamman daga ƙasar gumin ɗan bindigar nan Bello Turji, wanda ke ci gaba da zama barazana ga tsaron jihar da waɗanda suke makotaka da ita a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To daga batun tsaro sai kuma na siyasa didde a Najeriya, inda tsohon gwamnan jihar Kano kuma jagoran Kwankwasiya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya zargi gwamnatin jihar da tirsasawa shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli da wato sakatarori da sauran masu riƙe da mukaman siyasa sai sun shiga jam'iyyar APC. Kwankwason da ya bayyana lamarin a matsayin abu mai ciwo da takaici a riƙa yi wa magoya bayansa barazanar sai sun bi Tinubu da wato Ganduje. To amma kuma gwamnatin jihar Kano ta ce babu wanda ake yi wa tilas sai ya bi yunkurin da ake na koma jam'iyyar ta APC. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Cikin wani bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta, Kwankwaso ya zargi gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf da matsawa wasu 'yan Kwankwasiya sai sun bi tsarin jam'iyyar APC, amma jagoran Kwankwasiyar ya ce ya ba su dama su bi abin da ake so, inda ya bayyana cewa suna da alhakin tabbatar da cewa magoya bayan su ba su shiga mawuyacin hali na siyasa ba.
Gwamnati ta fito da wani tsari na takurawa ciyamomi da kansiloli da sakatarori da sauran mutane masu riƙe mukami da nufin cewar su rubuta sunansu wa suke so, Kwankwasiya suke so ko Gandujiya. Wannan abu ne wanda yake mara daɗi, mutane suke ta fama da ɓacin rai da rigingimu. Wannan na ɗan tuntuɓi mutane wanda muka ganin ya dace domin a sama musu sauƙi, kuma akwai har yanzu akwai hakkinmu mai yawa a ɓangaren gwamnati wanda muke ganin ɗaukar wani mataki saɓanin wannan zai iya jawo cutar da mutane. Shi ne muka ga ya dace duka ciyamomi da kansiloli da zababbu da supervisory da dukkanin wanda aka je aka ce sa hannu, mu ba mu da matsala ya sa hannu.
Kwankwaso ya kara da cewa wannan mataki zai sa ƙura ta lafa, amma ya ce masoya su yi haƙuri, 2027 na nan tafe. To amma gwamnatin jihar Kano ta ce babu wanda ake takurawa lalle sai ya bi tsarin APC. Kwamishinan yaɗa labarai na Kano, Comrade Abdullahi Waiya, ya shaida min cewa duk da yake bai saurari abin da jagoran Kwankwasiyar ya faɗa ba, amma yana da tabbaci gwamna bai ce a takurawa kowa ba.
Ba wani mutum wanda mai girma gwamna a wannan tsarin ya tilasta masa ko aka yi magana da shi ya zo ya ce ya bi wancan ko ya bi nan ko ya yi wancan, gaskiya babu wannan. Kuma ko yau ba kwana 2 mai girma gwamna ya bani aiki da ya ce na je na yi, kuma inda ya tabbatar min da cewa shi ba shi da wani tunani na ko dai ya sallami wani a ciki dan ya ce ba zai bi shi ba, ko ya ce wani kwamishina ya daina aiki, gaskiya babu wannan.
Tsarin wallahi sam bai faɗi wannan ba, kuma ban ga ana yin haka ba gaskiya.
Amma ana ganin kamar ba yadda za a yi ba da izinin shi gwamna Abba ba mutane su fito su riƙa cewa a shiga jam'iyya kaza, ganin yadda shi jagora da farko shi ya ɗauko NNPP har aka kai ga samun wannan nasara.
To ya za a ɗora wa mutum laifin da ba nasa ba ko kuma abin da bai ji bai gani ba ko bai yi ba? Har zuwa yanzu zancen da nake maka, mai girma gwamna bai kirawo kwamishinoni ya zauna da su ya ce ga abin da nake so ku bi da Allah ku bi ku yi kaza ba. Wallahi sam ba a yi wannan ba, har yanzu ba a yi wannan.
Bayanai na cewa har yanzu dai babu wani takamaimai lokacin da gwamnan zai koma jam'iyyar APC, amma magoya bayansa suna ci gaba da kiraye-kirayen a koma APC, kuma su ma 'yan jam'iyyar APC suna cewa a shirye suke su karɓe su. Tuni dai masu sharhi kan harkokin siyasa suka fara tsokaci game da kalaman na Kwankwaso, inda wasu ke cewa kalaman sun yi nuni da sassaucin ra'ayi daga matsayin da yake a kai a baya na rashin goyon bayan sauya shekarar magoya bayansa, ko da yake wasu na cewa mai yiwuwa akwai abin da ya taka a zuciyarsa, saboda a cikin maganganunsa ya ambata cewa ba yanzu za a yi rigimar ba sai 2027. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da kuma Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za ku iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci kuke buƙata.